Rama asuba, rama azahar, rama la'asar, rama magariba, rama isha. Ba samu na yi su ba. Ba aiki. Zan ka shiga aiki.
Salamu alaikum.
Sallolin nan sai dai alaiki salamu.
Ina wuni?
Lafiya lau. Ba gajiya. Yau.
Allah, gidan Sakina nake nema.
Gidan wa?
Sakina.
Sakina, gidan Sakina.
Eh.
Ai kin baro shi a baya. Kin baro gidan Sakina a baya. Kin gana? Idan kika bi nan.
Ai kuma yanzu daga nan din na fito, duka gidajen nan.
Au, na manta, nan zaki bi. Kin bi nan, kin ga nan? In kika bi akwai kwararo loko ya fi 40, sai kin shanye shi. Sannan sai ki tsallaka unguwa uku. In kina tsallaka unguwa uku sai ki ta ƙasa wajen Mundubawa. Daga wajen Mundubawa sai ki karkato ki dawo Kumbotso. Daga Kumbotso za ki tsaya ki shuu. Akwai hanya tana nan mara kwalta ta ɗauka ta doshi Zaria Road. Nan ma sai ki tsallakawa ki ta tafiya, ki ta tafiya. To in kin yi sa'a, dab da zaka shiga Maiduguri, gidan Sakina.
Gidan Sakina?
Ƙwarai kuwa. Zan miki ƙarya ne?
Wannan ba Hayatu bane.
Ni ne wallahi.
To ai ita nake faɗi, Sakina taka.
Haba yarinya, ai kin zo da wasa. Ai da sai kice da Allah, da ta kika ce da Allah gidan Ƙofar Hayatu mijin Sakina nake nema, sai shiga gida.
To shikenan, na gode. Tana ciki?
A tana ciki. Yawwa.
Tana ciki ko?
Eh, tana ciki. Tana ciki.
Yo. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum. A'a.
Sakina
Da zuwa. Lallai yau a gari in ji maki bako.
Gaya maki ma wahala na sha a hanya, ina ta neman gidan nan. Sai da na ga Hayatu a waje nake tambayan shi.
Gidan Sakina. Dama idan bana nan haka ke cewa gidan Sakina? To gurin da ita Sakina da wanda ta tambaye gidan Sakina. Bara na zo.
To yanzu gidan nawa ne ya ɓace maki? Kin san abin da ba.
Ke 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 ke. Ashe ba ki da hankali. Wata ma kuce ta fi ki. Bul kuma ina ce ke? To shi ina ce ke? Har idan za a zo a kwatance da gidan nan ana neman gidan Hayatu, sai a ce wa gidan Sakina. Nan ne gidan Sakina? Nan gidan Hayatu ne. Ban shiga aikin ɗan sanda ba sai da na shiga da zumman sai na gina gida. Na shekara 30 a Jos. Na dawo Wudil na shekara 20. Ina aiki. Da ƙirjin zo tun daga Jos, da ƙirjin zo Wudil, da zan ciki. Da cikin aiki. Amma ke da ke sha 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 ce. Sai a shirin za ki dinga kwatancen gidana. Gidan Sakina, nan ba gidan Sakina ba ne. Ya ga ba. Duk yadda cikin wani kotuwa aka ce gidan Sakina, in na dinga you're stupid.
Haba Hayatu, a gab ban baƙo.
Sai in koma kanki daga ruyan sannan, billahi la ilaha illa huwa. Sauki hannunki. Kalle ni, kalle nan fuska da fuska.
Yi haƙuri dan Allah.
Kin yi sa'a. Idan na ƙara jin kin ce gidan Sakina, wallahi kan mu zan nuna miki. In ɗauko ƙaton bulo, wallahi sai kin ga hazawa ciki. Alƙur'an. Me? Yanzu na sai su mu da ke. Bi kenan. Ana sake kunnawa, you will see the consequences. And I will deal with you in one way or the other. I told you. Saboda ya shawo goma, na je Sambisa na dawo, na kuma komawa, na sake komowa. Gabas ko na shiga tafi sau 100. Kuma kawai ki zo ki san za ki kama wani gidan Sakina, gidan Sakina wa? Gidan na ta.
To ai.